Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan fitar su Hajiya da Shuraim, nan doctor ya turo nurse ta yi waje da Ummi, wanda dama suna fita Mu'azzam ya yi mata baccin ƙarya. Dan yana ji tana kiran sunansa, amma ya mata shiru kamar ya yi bacci. Dan sha yanzu babu abin da Ummi za ta yi ta burge shi. Lokaci kawai yake jira ya aiwatar da ƙudurinsa, dan babu yadda za a yi ya iya rayuwa a garin babu Zahiransa. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Sai da suka biya gidan suka karɓi duka kayan Zahira, wanda Karime ta haɗa mata komai a akwati, har da wayar Zahiran ta basu. Suka damƙi hanya, Osha ne ya tuƙa su, don Shuraim baya dogon tuƙi. Wajajen ƙarfe 1 suka damƙi hanya, bayan sun biya wani shagon kayan yara. Shuraim ya yi ɓarnar kuɗi sosai, ya sai kaya sai da boot ta cika. Da yake ba su wani tsaye-tsaye ba, ƙarfe 6 na yamma sai ga sa ƙofar gidan Shatima, wanda sai dai ganin su kwatsam suka yi sun shiga gidan. Hajiya ce a kan gaba tana rafka sallama. Da Yakura suka fara cin karo, wacce ta riƙe baki tana kallanta, sannan ta ce, "Hajiya Baraka," ta faɗa cike da mamaki a fuskarta. Ita ma Hajiya cike da murna ta ce, "Yakura," ta faɗa tana mata murmushi. Sauke hannu Yakura ta yi tana musu maraba. Ganinta ba ita kaɗai ba ya sa suka shiga ɗaki tana musu sannu da zuwa. Shatima da ke zaune a gefe kan sallaya ya ɗago yana amsa sallamarsu. Tabarma Yakura ta shimfiɗa musu tana ci gaba da yi musu maraba. Dukkaninsu suka zauna. Shuraim ya miƙa wa Baffa hannu suka yi musabaha. Suna gaisawa, sannan ya juya kan Hajiya suka shiga gaisawa. Gyara zama Hajiya ta yi tana faɗin, "Kun gan mu da yamma ko?" Yakura ta kaɗa kai tana faɗin, "Ba abin mamaki ba ne Hajiya. Ganin ai Maidugurin ma gida ce a gunki," ta faɗa tana ɗan dariya. Murmushi Hajiya ta yi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa, gida ce a gunmu. Balle yanzu da muka yi jikoki, zuwa kam sai an gaji da mu," ta faɗa cikin murna. Yakura ta ce, "Ai kam Hajiya, sabuwar amarya na nan na jiranki da kuma sabon mai gida," ta faɗa tana dariya cike da zolaya. Dariya Hajiya ta yi tana faɗin, "Sai dai na yi maraba da sabon miji, amma ban da sabuwar amarya." Dukkaninsu suka ƙara yin dariya har da Shatima. Ruwa Yakura ta je ta kawo musu da lemo. Hajiya ta sha ruwa sannan ta gyara zama tana faɗin, "Ina mai jegon ne? Ban ji ƙamshin kunun kanwar masu jego ba." Yakura ta ce, "Ayya, ai masu jego suna GRA, gidan mahaifinta, tun washe garin haihuwar ya zo ya tafi da ‘yarsa," ta faɗa a ranta babu daɗi. Kada kai Hajiya ta yi tana faɗin, "Ikon Allah, to haka kuma aka yi, sai haƙuri Shatima, wallahi laifin ba na Mu'azzam ba ne, yaron ma yana can a gadon a asibiti, rai a hannun Allah," ta faɗa tana share ƙwalla. Shatima cike da jimami ya ce, "Subhanallah, subhanallah, Allah ya ba shi lafiya. Ba komai Hajiya, na san ba laifinsa ba ne wallahi. Ni a zato na Suhaima ta manta baya, ta fuskanci gaba, ashe ita har yanzu bata manta da abin da ya faru ba," ya faɗa cikin karaya. Gyara zama Hajiya ta yi tana faɗin, "Shirme ne kawai, amma ina amfanin mugun riƙo kamar ba musulma ba. Wallahi Shatima, ban da labarin abin da Suhaima ta aikata sam, baka ji yadda na ji ba lokacin da na samu labari. Dan Allah ku yi haƙuri, haka Allah ya so." Kada kai Shatima yayi yana faɗin, "Babu komai Hajiya, ƙaddara ce, babu wanda ya isa ya guje wa ƙaddararsa. Allah ya shige mana gaba." Dukkaninsu suka amsa da amin. Sannan Hajiya ta ci gaba da bawa Yakura haƙuri. Shiko Shatima yana jin su bai ƙara cewa komai ba, saboda yadda abin ya dake shi lokaci ɗaya. Ga kuma ciwon da aka ce Mu'azzam yana fama da shi. Basu wani jima ba, sallar magariba kaɗai suka yi, Yakura ta raka su har gidansu Zahira. Lokacin Bukar ya dawo yana gidan, yana falo yana cin abinci suka shiga. Ba wani sanin Hajiya Baraka ya yi ba, Shiram dai ya gane. Yakura ce ta yi masa bayani. An karɓe su dai, amma fuskar babu wani annore, musamman ma ta Bukar. Suna gama gaisawa Hajiya ta zube a ƙasa tana faɗin, "Don Allah Bukar, ka yi haƙuri, ka yafe wa yaron nan. Ko ɗaya kada ka ƙullace shi, ba laifinsa ba ne, laifin mahaifiyarsa ne da mugun riƙonta."
Yaron ma yana can tun da abin ya faru bai ƙara lafiya ba. Jinjina kai Bukar yayi sannan ya ce, "Ban ƙullace shi ba Hajiya ko kaɗan. Kawai haushin da na ji ɓoye min halin da ‘'yata take ciki da yayi. Ai ba a aure dole. Da sai ya sako min ita ta dawo gida, ba ce masa aka yi na gaji da ita ba, ko kuma ba ta da gata. Kawai ba zan iya wa Baffa musu ba ne. Amma har ga Allah ni dama ba son aurar da ɗiyata ne a lokacin ba." Ya faɗa cikin takaici, sannan ya ci gaba da cewa, "Banda ma jahilci, me ruwan Zahira da gabarta da Baffa? Ina ce mahaifiyarta ta rasu da daɗewa, amma a ce shi bawa bai manta ba saboda rashin imani ta saka a sako min ya cikin dare bayan ɗanta kuma ya ɗirka mata ciki. Tsakani ga Allah Hajiya, an yi adalci a nan? Ko ke ce ya za ki ji a ranki idan aka yi wa ɗiyarki haka?" Ya faɗa ransa na ƙuna. Kada kai Hajiya ta yi tana faɗin, "Ba zan ji daɗi ba ko kaɗan Bukar. Tozarcin ai yayi yawa, shi yasa na zo da kaina in ba da haƙuri. Wannan ɗan uwansa ne ya wakilce shi tunda shi yana can bai da lafiya. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi masa aikin gafara." Shiru Bukar ya yi sannan ya ce, "Babu komai Hajiya, haƙuri duka namu ne, Allah ya kyauta gaba. Ya ce ta sa an sako ta kuma na karɓi kayata. Tana yin 40 zan ɗaura mata aure ta je inda ake santa da kuma daraja ta. Ɗanta kuma sai ta jiƙa shi ta sha." Ya faɗa da son nuna abin bai dame shi ba. Hajiya dai haƙuri ta yi ta bashi, shi kuma yana ce mata babu komai, amma yana yaɓa mata magana cikin magana. Ga dukkan alamu dai an tunzura Bukar matuƙa. Magana ya umarta da ta kai su ɗakin da Zahira take. Shi kuma Shuraim waje ya fita ya umarci Osha da ya shigo da kayan da suka zo da su. Haka ko aka yi. Tuni ya yi ta jidan kaya yana jibgewa a falo. Kaya ne na gani na faɗa kamar za a buɗe shago. Bukar yana ta faman tambayar waɗannan kaya daga ina? Shuraim ya ce su suka zo da shi. A da ya so ya ce su koma da shi, amma kuma girman Hajiya ya sa ya yi shiru da bakinsa. Tana zaune a kan gado tana ba wa macen nono. Sanye take da riga da zani mai ruwan ganye. Kanta na ƙasa tana kallon yarinyar yadda ta buɗe ido tana kallonta. Namijin ko yana gefenta, shi ma yana wutsul-wutsul yana son yin kuka. Su Hajiya suka yi sallama suka shigo. Magana ce a gaba, sannan Hajiya da kuma Shuraim da ke take musu baya. Da mamaki Zahira ke amsa sallamar, hannunta a baki tana faɗin, "La Hajiya, yaya Shuraim?" Ta faɗa tana bayyana mamakinta. Ƙarasowa suka yi lokaci ɗaya. Hajiya ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Allah sarki ɗiyar nan, baki yi fushi da mu ba ko?" Ta faɗa tana ɗaukar macen da ke jikinta. Ta miƙa wa Shuraim, ita kuma ta ɗauko namijin tana faɗin, "Allah sarki, Allah kenan mai yadda ya so a lokacin da ya so." Lokaci ɗaya tausayin Zahira da yaran ya dabaibaye ta, har da na Mu'azzam. Sun koyar da kai Zahira ta yi tana wasa da kwalliyar rigarta. Ba ta yi magana ba amma idanunta sun cika da ƙwalla. Kallonta Shuraim yayi yana faɗin, "Ya jikinki?" Ya faɗa cikin kulawa. Kanta na duƙe sannan ta ce, "Jiki da sauƙi. Kun zo lafiya?" Ya amsa mata da lafiya ƙalau. Hajiya ce take kallon 'ya'yan tana faɗin, "Suhaima, kin zalunci kanki. Kin kori ni'imar Ubangiji daga gidanki. Ina za ki kai haƙƙin yaran nan? Kin raba su da ubansu. Gashi sun zo duniya kuma bai samu ganin su ba." Faɗi take tana share ƙwalla. Sannan ta kalli Zahira tana faɗin, "Ki yi mana aikin gafara don Allah. Wallahi bani da masaniyar aikin da Suhaima ta aikata a gare ki. Har ga Allah tamkar Mu'azzam haka na ɗauke ki. Allah ya ba ku ikon cinye jarabawarku, ya kuma ba ku juriya da haƙuri." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo wa Zahira, ta yi saurin gogewa, amma ina wasu ne ma suka ƙara ɓulɓulowa. Tana so ta yi magana amma ta kasa, saboda yadda ranta yake mata ɗaci. Idan ta tuna ta rabu da Mu'azzam rabuwa ta har abada. Kuka ne ya ƙwace mata, ta kifa kanta tana rerawa. Kuka mai ban tausayi. Miƙewa Hajiya ta yi ta fice, ɗauke da yarinyar tana hawaye, domin tausayin Zahira ba zai bar ta ta ci gaba da zama ba. Shuraim da ke tsaye ya kalle ta yana faɗin, "Sai haƙuri, shi ma Mu'azzam ɗin yana can a halin ciwo tun bayan barinki. Yanzu haka yana kwance a asibiti tun jiya." Da hanzari ta ɗago idanunta jawur ta ce, "Yana asibiti kuma?" Ta faɗa cikin tashin hankali. Gyaɗa mata kai Shuraim yayi yana faɗin shi yasa bai samu zuwa ba, saboda abin da Ummi ta yi yasa ya samu heart failure. Hawaye suka gangaro wa Zahira ta ce, "Don Allah ka kira min shi a waya. Ni ma wallahi ban ƙara kwanciyar hankali ba tun bayan tahowata. Kowane daƙiƙa yana cikin raina. Wallahi ya Shuraim, ba zan iya rayuwa babu ya Mu'azzam ba. Gangar jikina ce kenan, amma ruhina da zuciyata suna Abuja wajen ya Mu'azzam."
Ta faɗa lokacin da take fashewa da kuka. Shirin da ke tsaye saboda tausayin masoyan biyu sai da ya ji ƙwalla ta taran masa. Don Allah ka kira min shi, ka taimake ni in dai kana son hankali na ya kwanta. Ta faɗa cikin wani yanayi. Ganin yadda take kuka ne ya sa shi cewa, shikenan, ki daina kukan. Share hawayenki, bari na kira wayar doctor ya kai masa, don babu waya a tare da shi yanzu. Jin hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana share hawayen nata. Mika mata yaron yayi ya fito da wayar. Lokaci ɗaya ya lalubo Dr. Abdul Jabbar. Bugu ɗaya a na biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya nemi alfarmar sanyin magana da Mu'azzam. Sai da Dr. Abdul Jabbar ya yi shiru sannan ya ce ba komai. Minti 5 Shirem ya bashi ya sake kira. Sai ga Mu'azzam ya ɗauka, murya shaƙe yana faɗin, "Ɗan uwa, kun isa ne?" Ya faɗa cikin halin ciwo. Gyaɗa masa kai yayi kamar yana ganinsa. Ya ce, "Eh, tun ɗazu. Ga twins wallahi so fine da su ɗan uwa. Sai ka gansu ma." Raurau Mu'azzam yayi da ido sannan ya ce, "Da gaske? Wallahi kuwa zan ɗauko maka hotonsu. Macen wallahi yadda ka san Ummi haka take." Wani iri Mu'azzam ya ji a jikinsa sannan ya ce, "Allah na gode maka. Ina mamansu?" Ya faɗa gabansa na faɗuwa. Shiram ya ce, "Ga ta nan, ita ma ta matsa sai an kira mata kai. Amma don Allah ka san irin maganar da za ka yi. Ka san irin halin da kake ciki ko?" Mu'azzam ya ce, "Na sani," muryarsa cike da karaya. Mika mata wayar yayi wanda dama tuni ta zaƙu. Ji take kamar ta fusge wayar daga hannun Shirem. Tana karɓa ta saka a kunne. Lokaci ɗaya ta ce, "Ya Mu'azzam," ta faɗa cikin karyewar murya. Lokaci ɗaya ta sakar masa kuka. Shirem da ke gefe ya yi saurin ficewa saboda ba zai juri ganin waɗannan masoya ba masu neman mutuwa a kan juna. Mu'azzam da ke kwance wani yanayi ya ji yana shigarsa. Muryar Zahiransa daban take a cikin mata. Ko cikin dubu ta fita daban. Ƙwalla ce ta taran masa a ido. Yana so ya yi magana ya ce ta bar kuka amma ya kasa saboda kowane daƙiƙa kukanta ce masa rai yake yi. Ganin ta ƙi yin shiru ya sa ya yi ƙarfin halin cewa, "Zan kashe wayar in dai ba za ki daina min kuka ba." Ya faɗa muryarsa ta fara harɗewa, shi ma kukan yake sanyi. Jin muryarsa cikin halin ciwo ya sa ta danne kukanta, ta koma tana ajiyar zuciya. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Mama yan biyu," ya faɗa cikin kasala. Ita kuwa ta turo baki kamar yana ganinta ta ce, "Ni ba wannan ba, ya jikinka?" Rausayar da kai yayi yana faɗin, "Ni lafiya ta ƙalau. Wane ne ya ce miki ban da lafiya?" "Ya Shirem yanzu ya ce kana ma asibiti tun jiya." Girgiza mata kai yayi yana faɗin, "Ba gaskiya ba ne, ni ina gida abuna." Rausayar da kai ta yi tana sharar ƙwalla ta ce, "Me za ka ɓoye min ya Mu'azzam? Wallahi tallahi halin da kake ciki shi nake ciki. Zuciyata tana zafi duk lokacin da na tuna mun rabu kenan." Rinsa ido yayi jikinsa na rawa ya ce, "Yi shiru Zahirata, ba mu rabu ba, kuma ba za mu taɓa rabuwa ba har abada." Ya faɗa hawaye na gangaro masa, sannan ya ci gaba da cewa, "Ban san haka zuciyata ta kamu da matsanancin son ki ba, sai da kika bar ni, ban san haka jikina ya shaƙu da naki ba. Wallahi Zahira, rayuwata ba ta da wani amfani matuƙar ba kya tare da ni. Baki ganni ba, na lalace a kanki. Wallahi Ummi bata sani ba ne, ta kusa rasa ni." Ya faɗa muryarsa na fitar da aman kuka. Zahira ma kuka take yi tana faɗin, "Ni wallahi ba zan yarda a raba mu ba. Ka zo ka ɗauke ni mu gudu mu je mu ci gaba da zaman mu a wani wurin." Abin da ta faɗa ɗin ya ba shi dariya, har sai da ya murmusa yana faɗin, "Zan zo Zahira insha Allahu. Ki daina kuka kin ji? Share hawayenki matar Mu'azzam," ya faɗa cikin sigar rarrashi. Turo baki ta yi sannan ta ce, "To shi ma mijin Zahiran ai sai ya daina kuka ko? Na bari, kin ji matata?" Ya sa hannu yana goge hawayen da ke zuba daga idanunsa. Gefe ta yi da kai tana faɗin, "Don Allah ka bar damuwa, saboda ka ga baka da lafiya. Ka yi ka warke, ka zo ka ga kyautar da Allah ya yi maka." Limshe ido yayi ya buɗe yana faɗin, "To zan daina. Amma sai ke ma kin min alƙawarin za ki cire damuwa a ranki. Ki kular min da yarana." Hawayen idanunta ta share tana faɗin, "Na maka alƙawari yayana." Namijin da ke hannunta ne ya shiga tsandara kuka. Mu'azzam na jinsa, tuni jikinsa ya sake mutuwa. Ƙirjinsa na wani zafi, cikin ƙarfin hali ya ce, "Ki ɗauke shi mana." Ta ce, "Ai yana hannuna fa yaya. Kawai rigimarsa ce ta motsa, ya fi macen ma rigima." Dafe kai Mu'azzam ya yi da yake neman rabe masa kai biyu ya ce, "Ki ba shi abinci malama, yunwa yake ji, shi ne za ki fake da rigimarsa ce ta tashi?" Dariya ta kyalkyace mai da shi tana faɗin, "Kaji masu ‘ya'ya." Murmushi ya yi domin ƙarfin hali kawai yake yi.
Jinta cikin farin ciki ya fi masa komai daɗi a rayuwa. Gyara kwanciyarsa yayi yana faɗin, "Wane sunaye za mu sanya musu?" Shiru ta yi, sannan ta ce, "Macen a sa mata sunan Ummi, tunda dama mai kama da ita ce. Namijin kuma na bar maka zaɓi, angon ƙarni," ta faɗa tana ‘yar dariya. Wani abu ya ji a ransa. Sunan Ummi? Ashe har Zahira za ta iya cewa a saka wa ‘yar da ta haifa da cikinta sunan Ummi duk bayan ɗimbin abubuwan da Ummi ta aikata mata? Lallai zuciyar Zahira mai kyau ce. Cikin zubar hawaye ya ce, "Na gode Zahira ta da wannan karramawa da kika yi min. Ki faɗa wa Shirem ya yi mata huɗuba da Suhaima, sai namijin kuma ya yi masa huɗuba da Muhammad Madu, wato Abbana. Duk da ban taɓa saka shi a idona ba sai a hoto." Ya faɗa muryarsa tana bayyanar da kukan da yake yi. Ita ma sai ta ji kukan ya zo mata. Ta ce, "Ka bar kuka ya Mu'azzam, ko ni ma yanzu na fara yi maka nawa wallahi. Ya za mu yi tunda abin da Allah ya kaddaro mana kenan. Amma wallahi ya Mu'azzam, ba zan iya rabuwa da kai ba. Kai ne ginshiƙin rayuwar Zahira na har abada." Dafe saitin ƙirjinsa ya yi sannan ya ce, "Na sani Zahira ta, ni ma a nan ɓangaren haka take. Rayuwata za ta lalace matuƙar baki dawo gare ni ba." Zahira tana hawaye ta ce, "To ta yaya zan dawo gare ka bayan saki uku kai min?" Wani numfashi Mu'azzam ya ja sannan ya ce, "Ban sani ba, wallahi ban sani ba Zahira. Ki kwanta ki yi barci, sai mun sake yin magana. I love you so much." Ya faɗa gaba ɗaya jikinsa sun hau rawa. Ita ma jikinta na tsuma ta ce, "I love you too yayana." Ta faɗa tana ƙanƙame wayar. Kawai sai ta fashe da kuka. Shi ma ƙanƙame tasa wayar yayi yana murgina murgina a kan gadon yana zubar da ƙwalla. Jin yadda zuciyarsa ke suya ga saitin zuciyarsa na harbawa ya sa shi katse kiran. Kuka Zahira ta fashe da shi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta haƙura ta share hawayenta. Ko da Sajiya suka dawo ɗakin, Shirem ya sake kiran doctor. Nan Mu'azzam ɗin da kansa yake faɗa masa cewa ga sunayen da za a saka wa yaran. Saboda haka ya yi musu huɗuba. Ya yi mamakin jin sunan Ummi a bakinsa, amma ganin uwa fa ta wuce wasa, ya sa ya yi shiru da bakinsa. To, hakan ne ta kasance ga kowa. Duk wanda ya ji yarinya ta ci sunan Ummi sai ya yi galala da mamaki. Ko Bukar ɗin ma ya yi mamaki. Amma sai Zahira ta shanye mamakin nasu da cewa ita ce ta ce tana son sunan. To wa zai yi magana? Bukar dai ya ji a ransa shi ma ya yi sa'ar samun ɗiya ta gari. Ko ba komai, ta rama sharri da alkhairi, kuma ya tabbatar idan ta ji sai jikinta ya yi sanyi. Shirem ya yi musu huɗuba da sunayensu. Gidan Baffa Shatima suka koma suka kwana. Bayan Shirem ya ajiye musu 200,000 na wanda za a siya ma yara ragunan suna da sauran abin amfani. Bayan uban siyayyar kayan da ya narka musu. Shirem ɗakin Baffa ya kwana, Osha kuma ɗakin ƙofar gida da aka gyara masa, a nan ya kwana. Ita kuma Hajiya ɗakin Yakwar ta kwana, wanda sai da suka kusa raba dare suna jajantawa kansu da kuma yadda rayuwar masoyan biyu za ta kasance. Sun dai yi fatan Allah ya yayyafa wa soyayyar ruwan sanyi, Allah kuma ya kau da mummunar ƙaddara. Gari na wayewa karyawa kaɗai suka yi suka ɗau hanya, wanda Yakura ta so su Hajiya su tsaya, amma ta ƙi saboda aikin Shirem ɗin, kuma da yadda suka baro jikin Mu'azzam ɗin babu daɗi. Ko gidan Bukar ɗin ba su koma ba, suka kama hanyar komawa Abuja. Sai fatan Allah ya kai su lafiya ake yi. Sun bar garin ranar da aka yanka wa yara firɗa-firɗar raguna. ‘Yan uwa da abokan arzika suka taru ana shagalin taron suna. Ko da su Shirin ma ba su zo ba, tuni Bukar ya tanadar wa ‘yarsa komai ita da yaran. Ya siya musu kaya na alfarma. Shi ya sa ranar ta dinga shiga tana fita. Amma duk wanda ya ganta sai ya yi ta faɗan mai jego ta rame. To, ba ta wani cin abinci ga tsotson yara, duk da ma ana haɗa musu da madara. Zahira kuwa ranta gaba ɗaya babu daɗi. Da ta zauna ta yi shiru sai ƙwalla da kuka, babu wanda yake yunƙurin hana ta, saboda an san dalilinta na kukan. To ya za ta yi sai haƙuri, tunda ta haɗu da uwar miji mara imani, ta maida ta ƙaramar bazawara, haka ‘yan uwanta ke ta faman faɗa. Haushin abin na damunsu sosai, kawai dai ba sa nunawa ne. Tuni yara suka ci sunayensu, wato Suhaima Ibrahim Muhammad Madu da kuma Muhammad Ibrahim Muhammad Madu. Sai fatan Allah ya raya su cikin tafarkin addinin Islama da kuma fatan Allah ya ba mai jego lafiya mai ɗorewa. Sajiya kuwa ko da suka koma a can asibiti suka tarar da Ummi, duk da sau uku a rana ake barin ta shiga. Tunda yau da safe ya fara cin abinci, to ti kaɗai ma ya sha, shi ma ba da yawa ba, saboda yadda baya iya jin daɗin komai a bakinsa.
Ummi kuwa sai ji take da shi tana wani ririta shi. Shi ko kallonta kawai yake yi yana jin haushin abin da take masa. Ta riga ta gama kashe masa rayuwa, kuma lallaɓa shin da take yi na menene? Ai da ta bar shi ya ƙarasa mutuwa ya huta, ita ma sai ta huta. Abin da ya ɗaure mai kai, zama da ta yi tana lallaɓa shi. Wai akan ya yi haƙuri ya kwantar da hankalinsa. Yana warkewa ta yi masa alƙawarin aura masa mace wacce ta fi Zahira sau dubu, wacce za ta dace da shi. Kawai ya bata lokaci, amma sai ta sanya shi farin ciki fiye da yadda baya tsammani. Da to kawai yake binta, amma a ransa yana faɗin wallahi Ummi ba ƙaunarsa take ba. Maganar aure kuwa wallahi sai dai ta aura wa kanta auren, amma ba dai shi ba. Shi idan ba Zahiransa ba to ya yi alƙawarin dawwama a haka har abada. Domin duka sauran mata maza yake kallon su, Zahiransa ce kaɗai ta fita daban, komai nata daban ne da na sauran mata. Zuciyarsa tana ci gaba da suya, shi yasa cikin ransa ya yanke wa kansa mafita. Ya gwammace ko zai mutu ya yi nesa da garin da ma ƙasar baki ɗaya. Don ya tabbatar idan ya ci gaba da zama a garin kuma ya tsinci labarin Zahirarsa za ta yi aure da wani, to ya tabbatar a daren zuciyarsa za ta buga ya mace, kowa ma ya huta. Kwana ɗaya su Hajiya suka ƙara suka wuce ba tare da sun faɗa wa Mu'azzam yadda Bukar ya ɗau zafi ba. Hajiya dai ta yi ta labarin 'yan biyu da gayya saboda Ummi ta ji, wanda ita Ummin ko a jikinta, don ko a mafarki ma ba ta ƙaunar ganin 'ya'yan duk da Mu'azzam ne ya haife su. Amma ba ta jin za ta so su domin tsanar uwarsu ta shafe su. Shi yasa ma ba ta ma bi ta kansu, balle ma har ta ji sunanta aka saka wa macen. Da zarar Hajiya ta fara maganar sai ta fice ta basu waje, tana wani cin magani abinta. Hajiya sun koma gida saboda aikin Shirem yana ta samun waya daga wajen aiki. Ga gida kuma an bar Zulaika ita kaɗai, daga ita sai yara. Dole ta sa suka tafi. Bayan Hajiya ta yi wa Ummi faɗan kiyaye harshenta. Ga ɗan nata nan da take tinƙaho a kwance babu lafiya. Idan ta gyara rayuwarsa ta gyaru. Idan ta ƙara ɓatawa kuma ita ce za ta sha wahala. Ta dai amsa mata da to kawai, amma hararen Ummi wani sabon ƙudurin ne a ranta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin wani mummunan ƙudurin Ummi take shiryawa a zuciyar tata.